Garin nan shine sai zamu nace mun fara aikin kenan, ba mu ma kammala aikin ba. Shine abin da ya faru ainihi.
Kwanan ku nawa hotel?
Kwanan mu 13.
Cikin wannan hotel?
Eh, cikin wannan hotel kwanan mu 13.
Wawaye ne na kwamfuta ne, ku aje shi a gaba.
Dama muna so mu yi aiki ne sati 2.
Za ku rarrabe shi.
Da za mu yi sati 2 ne, shine abin da ya faru.
Aiki me za ku yi na sati 2?
A kamar suka ce Ismul Azim in muka yi, to wanda zai yi, wanda zai kuɗin zai zama mai kyau, wanda ba jabo ba, zai zama mai kyau ko mai kyau.
To ina aka samu wannan kuɗi?
Sai dai shi wannan shine da za a tambaye shi.
To kai mana bayanin da aka samu kuɗi.
Hankali ya kai shekara 3 wannan kuɗi a Lagos na samu na kawo.
Nawa ne ka samu ka kawo yanzu? Nawa ne a nan?
30 ne na kawo.
Na me 30?
Guda 30.
Me 30?
Dola dubu goma goma sun 30.
Dala dubu
goma goma sun 30.
A Najeriya, a kuɗin Najeriya nawa kenan?
Ni Najeriya ne ba mu yirga ba.
Dala 30,000.
Eh, dala
Sau 360 nawa kenan? Kai, ka kalle ni mana. Kalle ni sosai. Me sunanka kai?
Ni Hassan Ali.
Dala 300,000 kenan. Dala 300,000 ne.
Dala 300,000 ne.
Dala 300,000.
Dala 300,000 ne nan?
Dala 300,000.
Ya kama miliyan nawa a kuɗinmu?
Dala 100 miliyan dala.
Kai me sunanka? Ali. Ali wane? Mutumin ina? Ali Konni, Niger? Goni? Mutumin ina ne kai? Wani unguwa ko ƙauye?
Ainihi na mutum Yobe ne, yanzu an raba, bayan ina cikin garin Maiduguri ne. Babban su
Cikin gari kake? Wani layi?
Mutumin abu nan ne. Mutumin Baniri ne.
To me sana'anka kafin ka shiga harkan 419? Me sana'anka kafin ka shiga harkan 419?
Ni dai ina noma ne, ina ɗin ni almajiri ne.
Kai fa?
To ni Ni Hassan Ali ne suna.
Me sunanka? Hassan Ali.
Eh, Hassan Ali.
Hassan Ali? A wani unguwa kake?
Eh, a Maiduguri ne? A Maiduguri ina bypass ne.
Bypass? Gidan wani?
Eh, bypass da layin bypass ka san.
To me sana'anka banda wannan harka ta 419?
Eh, a ni gaskiya Eh, a ranka da ba haka bane.
Ta canza dala.
Abinda ya faru
In aka yi yanzu wannan ba dala ne mara kyau ba?
Eh, haka ne mara kyau.
Kuka ce in kuka yi Ismul Azim ko zai koma mai kyau.
Eh, za mu jarraba ba.
To waye ke da Ismul Azim a cikin ku?
Eh, ai Ismul Azim ni ne suka ce to.
Kai ne ba?
Shi da suka kira ni.
Ai ka ce kana da shi dama.
Kwarai, cikin yawo na ce lalle akwai wanda na samu wanda za mu jarraba.
To yanzu ina ne kuka sauka a nan Kano?
A nan Kano? Eh, na same su a Tishama ne su.
Tishama?
Eh.
Gidan wane?
Eh, ni gidan ma anguwan ma ban sani ba, kawai dai da na zo sai suka yi kwatance.
Gidan waye ne? Waye ya maka kwatance a cikinsu?
Eh, ga wanda ya yi.
Gidan waye ne Tishama?
Akwai wani amini mu Alhaji Suleiman ne, bai ma ya saba da abubuwa, wani ne da kani mu yana sayar gawayi, ina kawo mishi gawayi. To shirin ne ya a wajen shi ne akwai ne kuma shaguna kamar da biyu, ka saba da mutum kawai a nan da ku kwana. To gari wannan ne shi wannan ne yake kwana a ciki.
Yanzu waye nuna muku nan inda aka same ku? Inda 'yan sanda suka same ku? Waye muku?
Sun same mu? Wallahi tallahi sai wannan ne mun je ya shiga ofis.
Ya kuka san gidan?
Nan ofis ɗin?
Eh, wancan gidan da kuke, ya kuka san kusan gidan nan?
Wallahi mun sauka mun doka a Daidaita Sahu ne. Muna zuwa da Daidaita Sahu har mun zo nan da mun zo mun hau mun tambaya akwai hotel da za a iya zauna. Mun zuwa ne kwana 3 kwana 5.
Hotel mai sauƙi shine ma ya kawo mu nan wurin.
Shi waye?
Saboda to inda Sai mu gani hotel din yana da tsada.
Nawa nawa kuka biya?
Sai a ce ma 5,000, dubu kaza.
To ku da kuke da dala me na ku neman hotel mai sauƙi?
Dubu biyu biyu ne muna biya.
Wannan duk yawan dalolin nan ma sai kun nemi mai sauƙi?
2,000. 2,000 ne muna biya.
To kai ne ka kawo dala ko?
Ya kai shekara 3 ya bi ka daidai.
Shekara 3 ya yi a ina? A wurin?
Jaka.
A ina ka samu?
A Lagos.
Wurin wane?
Wallahi da yanzu ne ba zan masani mutane ba. A Yarabawa ne suka sayar.
To me yasa tuntuni ba a mai da shi mai kyau ba sai yanzu?
Ina zuwa Lagos ba na zama. Ina je Maiduguri, ina je Lagos, ina Lagos kuma zuwa kwana 2 kuma in yi haka ne.
To.
Yanzu wa kuka, me ya kawo ku Kano? Me kuka zo yi?
Kano ne, santa ne wannan, shi ma yake daga Lagos ya zo, mu ma daga Maiduguri mu zo mu haɗu waje ɗaya.
In kun haɗu me za ku?
Wannan ne Ismullahi Azam ya da shi, wannan zai mayar da su mai kyau. Haka.
To in ya zama mai kyau me za ku yi?
Arziki ne an samu a rinka yi.
Sai yaya?
Abin da za su yi abinci.
Ba kwa cin abinci ne da?
Muna ci amma
Miliyan 110 ba. Da takwas, da takwas ko miliyan 100.
Ba muna ci ma yanzu, wannan ba jikinmu ba ai. Ba jikinmu ba, wallahi yau wannan.
Yanzu wai ina so in ji waye ya baka wannan a Lagos? Ka ce wani Inyamuri ne.
Wani Yaraba ne ya bani.
Yarbawa kuma? Me sunan shi?
Wallahi ba zan ma sani ba, yau ya fi shekara 3 da shi.
Ya me ya ta ina kuka haɗu da shi?
Ni wani dan uwana akwai. Dan Shi dan uwana wa?
Me sunan shi?
Shi dan uwana wani Alhaji ne sunan shi.
Alhaji wani?
Shi ma sunan shi.
Kai me sunanka?
Sunan Malam Alhaji Imam ne.
Malam Alhaji Imam.
Eh.
Shi kuma sunan shi Alhaji.
Eh, shi ma sunan shi Alhaji.
A Lagos yake?
A Lagos.
Me yake yi?
Shi a Lagos ne yake dama, yana sayarwa agogo, waya.
Yanzu yana ina?
Yanzu kam kama da yake yanzu ma yana Lagos ne, baya Lagos wallahi ba mu yi magana da shi ya fi shekara da ba mu haraka. To saboda abun yana da shi ne yana ta sha'awa. Mutane suna fara wannan abun kana ya zai gyaru, zai gyaru, zai gyaru. Kullum shi ne.
To wannan ATM da yawa haka me ake da shi? Me kuke da wannan ATM da yawa? Aje su a nan. Eh, me kuke da ATM barkatai?
Wannan
kuma dama ba ATM ba ne.
Wannan
Green Life ne na Na kamfani ɗin nan.
Kai menene suna?
Ni Hassan Ali suna.
Akwai wasu masu sunan Ali Ali.
Wannan guda uku.
To wannan kwamfutan fa me ake da ita?
A wannan kwamfutan nawa ne.
Me da me a cikinta?
A'a, okay, abin da yake cikinta.
Ismul Azim ɗin ne?
A shi kwamfuta ne dai, irin yadda
A'a, mutane kwamfuta ai ana amfani da shi ta hanyoyi da yawa.
Kwamfuta ne kuma komi ma akwai irin dai abubuwa na
Dan za mu bincika, ka gara ka gaya mana mun bincika me da me a ciki.
Abin da yake akwai shine dai kawai, kamar yadda na faɗa maka, akwai irin fina-finai na Islamic da fina-finai irin na Hausa, haka dai dukansu akwai. Shine dai irin yadda dai mutane suke.
To wannan Kur'ani kuma fa?
Wannan Kur'ani nawa ne.
Shi kuma me ake da shi? Shi ma duk a cikin abu ne?
Eh, shi takara ne nake da shi.
Takara? Ba a cikin shi ne Ismul Azim ɗin yake ba?
Ƙwarai, cikinsa ne.
A cikinsa? Daidai na? Eh? Eh?
Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
So nawa za a buga?
Eh, to.
Sai ya zama kuɗi.
Suna da yawa gaskiya.
Da me, da me, da me?
Ba mu samu.
Don ina son laƙanin ne. A to ya kace na fi ƙarfin, na fi ƙarfin hakan, zan zo nan ina aikin police. Sai ni ma in je in samu ƙaton gida in riƙa huta ko?
Haka ne, gaskiya ka.
Eh?
Gaskiya ofisa.
Ku ba 'yan son banza ba ne? Ko ba haka ba ne? Kalle ni da kyau.
Haka ba ne.
Haka ne mana.
Wallahi harkar nan ban
Kawai haka sai ku samu miliyoyi haka na daloli. Ku zama masu kuɗi ku bar mu muna ta fama muna ta patrol. Ko ba haka ba ne? Eh? Me yasa ba ku je ku yi noma ba ku samu kuɗi? To, yanzu in an yi innama amruhu, sai a haɗa da wanne? Ko ba ka bani sirrin ba ni ma? Ina son sirrin ne, ka taimaka mun.
Wanne za a haɗa ya zama mai kyau?
Adadi ne masu yawa.
Adadi nawa?
Adadi ne masu yawa, wannan adadin ma ba mu
Ba ku kai ba? Da a cikin hotel ɗin ne kuke yi?
A cikin hotel.
Kuna ta yi, tun yaushe kuka fara?
Tun kwana 13.
Kun kwana 14 a wurin?
13.
A wurin? Lallai kun daɗe. Kun san nan wani wuri kuke, wani unguwa kuke a Kano?
Ni na sani.
Wani wuri ne?
Nan France Road ne.
Mene?
France Road ne.
Ok. France Road.
Eh.
To, in za ku yi wa mutum Sabon Gari?
France Road ne layi la.
Sabon Garin Kano?
France House, layi ne France House ne.
Kusa da kasuwan Sabon Gari.
Eh, dama, dawo da su.
Na?
Dawo da wannan. Dukansu.
To, sannunku.